Idan mai Android yana musu da mai iPhone, musamman idan Android da yake aiki da shi Samsung ne ko kuma wani Android da suke da reverse wireless charging, ɗaya daga cikin abin da zai gaya maka shine zai iya cajin wayarka da reverse wireless charging na wayan shi. Ba tare da sanin menene dalilin da ya sa kamfanin Samsung ko kuma kamfanin wayar da yake aiki da shi suka saka wannan feature akan waya ba, zai iya gaya maka. So idan ka zauna kai lissafi, shine batir da yake kan wayanka bare iya cajin wani waya ya kai 50% ba, kai 20% bare iya ba. Saboda reverse wireless charging da yake kan wayanka an yi sa ne domin ya yi cajin wayansu ƙananun gadgets, ba wai ya yi cajin waya ba. Wani irin gadgets? Irin su abin sauti na kunne da kuma agogo da suke supporting wireless charging, duka zaka iya cajin su da shi. Wannan shine dalilin da yasa kamfanin Samsung da wasu daga cikin kamfanoni suka saka reverse wireless charging akan wayoyinsu. Ba wai ka zo ka ce za ka yi cajin wani waya da shi ba. Eh, zai iya kamawa ka yi topping na wani batir, ka tada wani waya maybe daga 0 zuwa 5 10% ko wani abu. Hakan baya nuna wannan shine dalilin da yasa aka yi wannan feature akan wannan waya. Idan akwai wani feature da kake tunani akwai shi a Android babu.